Sheikh Jingir ya ce zaɓen da aka yi 2023 ya nuna cewa Musulmai sun fi Kiristoci yawa, kuma sun nuna cewa sun fi Kiristoci yawa. Maganan da ya yi kenan. To amma tambaya a nan shine, har yanzu kuɗin mai yana 1,300? Mu matsalar mu shine kuɗin mai ya kai 1,300. Talauci ya yi yawa. Rashin tsaro yake fama da mutane. Zalunci, ana ƙoƙarin murƙushe 'yan adawa. Wannan shine babban matsalar mu. Adalci. Duk shugaban da aka samu yana adalci, yana kwatanta adalci, ya rage kuɗin mai ya koma 200, ya rage kuɗin mai ya koma 200, ya rage raɗaɗin da mutane, kuɗin taki a mai da shi 5,000. Duk wani ɗan ta'adda a kashe shi, ya zama na akwai tsaro, duk inda za ka je hankalinka a kwance ba tare da kana tunanin cewa za a yi kidnapping ɗinka a koyaushe ba. Za ka yi tafiya duk cikin dare kana tunanin cewa ba wanda zai kashe ka ko zai kidnapping ɗinka. You understand? Shugaban da yake zama na cewa is a pan Nigeria, ba shi da ƙabilanci, yana kallon Hausa, Fulani, Babur, Kanuri, Tera, kowane yare da ka sani yana kallon shi a matsayin yarensa, ɗan uwansa. Yana kallonsa babu ƙabilanci, ba nuna fifiko, ba nuna cewa ga inda na fito. To irin wannan shugaban muke so, ba maganan Muslim Muslim ticket ba. The worst ticket da aka taɓa samu a tarihin Najeriya shine wannan Muslim Muslim ticket, saboda yaudara ne kuma bige ne. Ana amfani da sunan wannan ticket ɗin Muslim Muslim ana yaudaran musulmai. Mu idonmu a buɗe yake, baka isa ka yaudare mu sau biyu ba. Adalci, kowane shugaba idan adali ne dole ka yaba masa, dole ka ce masa, baka isa ka ce Yar'adua bai yi adalci ba. A lokacin Yar'adua ba mataimakinsa Goodluck Jonathan, one of the shugabancin da suka yi wanda kowa yana tuna Yar'adua saboda adalcin da Yar'adua ya yi. To abin da muke nema kenan, adalci. Wa zai mana adalci? Ba wai maganan cewa Muslim Muslim ticket wanda ana yaudaran mutane ba. In fact, wanda suka fi jin daɗi a wannan ticket ɗin shine Kiristoci. An rage kuɗin zuwa Jerusalem, an ƙara kuɗin zuwa haji. Duk wani critical infrastructure da yake arewacin Najeriya ka ɗauka ka kai yankinka. Duk wani aiki da ake na capital project kana yi a Lagos kaɗai, ba ka yi a sauran yanki. Sai lokacin zaɓe ya zo ka raba wa yankin arewacin Najeriya, ka ba su tabarma, ka raba malaman su kuɗi, malaman su fito suna maka campaign na addini saboda suna tunanin magoya bayan su idon su a rufe za su bi su. No, ai wannan lokacin ya wuce ai. Lokaci ya wuce da wani malami zai fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Mutuncin shi, darajar shi zai zube, kiman shi zai zube warwas. Saboda mutane idonsu ya buɗe, sun gane abin da yake faruwa, ana amfani da addini ana yaudarar mutane. Wannan shine gaskiyan abin da yake faruwa. Lokaci ya wuce da wani malamin addini zai zo ana ba shi fefa a Guzape, a Maitama, ana ba shi fefa na land, kuɗi mai yawa, shi kuma yana amfani da mambarinsa, yana amfani da masallacinsa, yana amfani da darajar da Allah ya ba shi na maganan ya isar da abin da Allah ya ce da Annabi, sai ya zo ya siyasantar da ƙungiyarsa, yana kamfen wa magoya bayansa cewa wannan shine yafi dacewa saboda abin da yake samu. Lokaci ya wuce, wannan lokaci ya wuce. Dole ne mu gaya wa junanmu gaskiya, mu ne muke ji a jiki. Malami ɗan adam ne yanda kowa yake, yana yin daidai, yana yin abu daidai, yana yin abun da ba daidai ba. Idan ya yi abu ba daidai ba, to dole mu gaya mishi shi ajizi ne, ajizancin nan da ya yi, dole mu gaya mishi cewa ba ma tare da shi. Don haka Sheikh Jingir, ba ma tare da kai. Wannan magana da kake campaign na a zaɓi Bola Tinubu, ba ma tare da kai. Amma in ka yi daidai muna tare da kai, amma wannan ba ma tare da kai. Kuma za mu yi campaign, wannan abubuwan da kake faɗi ba adalci ba ne gaskiya, ko ba ma tare da wannan magana ko kaɗan cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a 2023. Muslim Muslim ticket ba addini ba ne. The worst ticket wanda ma ba sa son musulmai shine wannan ticket ɗin Muslim Muslim ticket. Don haka campaign na addini ba zai yi ba wannan karon, ba zai taɓa yin tasiri ba. Allah sa mu dace.